Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na 33. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Aisha yana cewa, "Madalla, mun gode. Aisha a Abujan ba ɓoyayyen mutum bane ba ko? Don haka ya sun ko fucika ba za mu ba kawo miki ba. Kuma sannan zuwa babu fashi." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Yawa kora mata da manyan baki yanda za ta gane, Rabi ya faɗi hakan. Banza ta mai ta fara haɗe-haɗen kayayyakinta da yake ba kamar Magajiya ba, ba ta yin wani ciniki sosai. Tashi ta ta ɗora ruwan girki. Ƙarar shigowar message kawu ya ji, da sauri ya duba, aiko number ce. Da gudu Asho ya je gurin nasu ya ce, "Kawu, kawu na kwafar maka." Miƙa mai wayar kawu yayi ya rubuta a ƙasa da tsinke, sannan ya fara shigarwa. Bayan ya gama ya danna kira. Matacciyar wayarsa Asho ya ɗauko ya loda nambar ya yi saving, ya tashi ya bar gurin ya ce, "Ko na yi nan mu haɗa a wai kawai, ni na ware." Da ɗaiɗai da ɗaiɗai suka zara jikinsu duk suka bar gidan. Tun ɗazu kawu yake kira amma layin baya tafiya, haka ya haƙura zuwa anjima ya ƙara bugawa. Wannan kenan. "Kabir, ɗanka ya raina ni wallahi, har ni zan kira shi ya ƙi ɗaga wayata." Ƙasa da kai Abba ya kana ya ce, "Don girman Allah ki yi haƙuri, gaskiya ya yi babban laifi, zan hukunta shi." Hawaye Hajiya ta share da gefen mayafinta kana ta ce, "Hankalina ba zai kwanta yau ba idan ba Abuja na je ba. Ashe Aisha ‘yar daba ce ban sani ba? Hankalina ba zai kwanta ba yau idan ba Abuja na je ba. Ashe Aisha ‘yar daba ce ban sani ba, yunƙurin kashe amaryar Sardauna take yi?" Da sauri kowa na falon ya ɗago kansa, har da Umma da bata shiga sabgar zancen. Domin in dai ka ce za ka shiga tsakanin Hajiya da Asif, to wallahi kunya za ka ji, sun fi kusa. Hajiya ɗaukar tissue ce ta fyace majina kana ta ce, "Wallahi ina cikin garari, jiya yaron nan ya bugo min waya yake faɗa min. Su kansu ba sa iya bacci, yawo take da wuƙa, ai kishi ba hauka ba ne. Kwanaki da ta bugo min waya wai yarinyar da Asif ya aura ‘yar kidnapping ce. Ashe ita ce babbar ‘yar ta'adda. Ai kuwa in faɗa maka nan da nan ne mata ta tas. Wallahi Asma'u, wato mami, ina tausaya miki da kuka kasa control ɗin Basma. Na san wannan mai halin kafiran farkon ba za ta bar ta ba. Na san wannan mai halin kafiran farkon ba za ta bar ta ba wallahi. Shi ya saka na tara ku yau yau ɗin nan zan tafi Abuja, na riga na gama haɗa kayana. Zan je na lafar da ƙuran nan." "Hajiya, wa ya faɗa miki wannan maganar?" Alhaji Ahmad ya faɗa yana jimanta lamarin. Hajiya ce ta buɗe baki ta ce, "Wane ne ko banda ɗan albarka, Sheikh Faisal bin Ahmad Sardauna?" "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, na zata zaki ce min Aiman ne ko Akram suka faɗa miki wannan maganar?" Hajiya ce a fusace ta ɗago ta ce masa, "Ahmad ungo." Na ce ungo. Shi Faisal ɗin zai faɗa min ƙarya ne? Yanzu ya shiri, kullum yini yake a wurin limamai. Kana kuma yana ɗaukar darasi. Amma da yake kai kan danƙo ne da kai, ɗanka ya shiri, ba za ka yi murna ba. Wato ma sai ka fara salati ko? Tab, yau ake yin ta. Hajiya Jamila ta faɗi hakan tana gyara zamanta. Karab a kunnen Hajiya, Hajiyan ce ta juyo kanta kana ta ce mata, "Ake yin ta da ƙanwar uwarki Dije masifa, Dije bala'i, ke Jamila ki kiyaye ni. Wallahi yanzu yanzun nan zan miki rashin arziki, na saka da ke ne? Ina cewa wannan maganar da ‘'ya'yana nake yin ta ko? Gudun kar ku ce min an muku rashin arziki ya saka na ce muku kuma ku zo." Shiru kowa yana sauraron Hajiya. "To shikenan, yanzu dai zan tafi Abuja, gudun kar ku ce min ban sanar da ku bane shi yasa na ce bana son shiga haƙƙin ɗan adam. Ba wai shawarar ku nake nema ba." Ta faɗa tana miƙewa tsaye, gyara mayafinta ta kana ta ce, "Kai Sabir, zo ɗaukan min jakan nan." Turo baki yaron yayi yana kwanciya a jikin Anti Rumaisa ya ce, "Ta yi min nauyi ne." "Au, to tun da ka ƙi bara na saka ubanka, kai Muzaffar zo ka ɗaukan min jakan nan." "Haba Hajiya, bai kamata ki ɗauki maganar Faisal ba, ba fasa jituwa da Aisha." "Kundin ubanka mai ƙaton kai, wai kai wace irin ƙwaƙwalwa ce da kai? Yanzu fa na gama muku bayani na ce muku ba shawara na nema ba. Hakkin ku na baku na zaman tare da muke yi da ku. Kai, yaushe za ka koma can garin masu jajayen kunnuwan nan? Na gaji da yi da baki, tun da ka dawo ban huta ba." Alhaji Kabir ne ya ce, "Hajiya, ki wa Allah da manzansa ki fasa tafiyan nan. Basma ta tafi, ke ma ki ce kin tafi, ai sai abin ya zama abin magana. Yanzu kuma hanyar babu kyau, tara mutane ake yi tamkar wasu tsuntsaye ana harbewa. Ki bari da kaina zan yi miki booking ɗin jirgi." Gaban Hajiya ne yanke ya faɗi, tafiya a ƙafa babu daɗi. Don wallahi 'yan kidnapping ɗin nan ba kirki ne da su ba. Zama ta kana ta ce, "Kowa ya tashi, ba wai fasawa ne ba. Kawai dai akwai lokacin da zan tafi." Ƙunshe dariya kowa ya fita, wannan kenan. Abuja. Tsaye take a jikin buranda sai kalle-kalle take, tun da aka kawo ta sai yau ta hau wajen. Sosai wajen ya ƙawatar da ita, musamman bishiyin da ta gani masu kyau da tsari. Da sauri ta sauko ƙasa, ɗaukar mayafinta ta ta fita daga part ɗin nata baki ɗaya. Garden ɗin ya ƙayatar da ita sosai, zama ta akan wasu fararen kujeru ta lamshe idanuwanta. Ƙamshin flowers ɗin na yi mata daɗi. Tashi ta ta ƙara zagayawa, jin kamar kukan kaji ta yi, zaro idanuwa ta yi.
Kallon wajen take yi, kaji ne ashe kala kala, turawa ta ƙara yi ashe a buɗe yake ta shiga. Har kiwon kifaye yake yi, ga kaji nan kala kala, zabi, toki. Ta daɗe a gurin sannan ta tashi ta bar gurin ganin yamma ta fara kuma ta fara jin yunwa. Karo ta ci da Basma, ɗauke kai ta yi ta ce ya haƙuri. Murmushi Magajiya ta yi ta ce babu damuwa. Wucewa fat ɗinta ta yi toilet ta shiga ta cire kayanta ta watsa ruwa sannan ta fito ɗaure da tawul. Sosai iskar da ke kaɗa labulen ɗakin take shiga jikinta, wani irin daɗi take ji. Don haka sai ta ƙi saka kaya sai shafa mai da ta yi. Kicin ta nufa ta ɗauki kwano ta furka cornflakes ta saka madara sannan ta zuba ruwan zafi ta fito tana juyawa. Ta juya ta fara sha ta ji sallamarsa tamkar saukar arado. Mutumin da ya ce mata ba zai dawo da wuri ba shi yasa ma take tafe lelanta. Kunya ce ta kama ta ta yi ƙasa da kanta ta amsa masa sallamar tasa. Ya ɗan jima da dawowa, zuwa ya ga lafiyarta sai gobe ita za ta amshi girki. Shigowa ya zauna, wando ne a jikinsa bai ƙarasa tirikwata ba. Sai riga armless da yake yau an tashi da zafi ma. Sakar mai balls ɗin ta yi ta tashi sai dai kaci da sauri ta koma ta zauna, da asara gwanda gidadanci. Tawul ɗin ko cinyar ta bai rufe mata ba, ciro waya sai ya ce mata kawu ya kira ni. Da sauri ta ce masa me ya ce maka? Ya nemi layinki a kashe baya shiga, yayin zan kirawo miki shi. Haɗa rai Magajiya ta ta mayar masa da wayar tasa kan cinyarsa ta ce masa, bashi ba sai ka kira shi ba. Saboda ban san me ka shirya mini ba, ka ƙwace min wayata daman ta farko ba a magana ta, yanzu ga ta biyu. Ka bari na je na ci gaba da sana'ata ka ki. Ya kake so na yi da rayuwata? Wallahi duk kawu ne ya jaza min wannan halin da nake ciki. Wallahi idan na koma kowa tashi ta fushe shi. Hannunsa ya sa a kan kafaɗar ta ya rungumo ta, janye jikinta ta yi amma ya ƙara riƙe ta gam ya ce mata, gaskiya kin iya haɗa complex, anya ba restaurant zan buɗe miki ba? Dukansa ta yi a ƙirjinsa kana ta ce masa ba na so. Dariya Asif ya ƙara rungumota a jikinsa kana ya ce mata yarinya zan siya miki waya amma sai kin ƙara hankali. Galla masa harara ta yi kana ta ce masa wallahi ba na so. Cewa har 300,000 ki ba kuɗin wayarki da aka yi kidnapping kika siya. Ga kuma sadakin ki kawu ni ya bawa ya ce na ajiye miki. Da sauri ta ɗago ta kalle sa ta ce masa ni fa dukkan wani kuɗi da ya fito daga hannunka wallahi ba na san shi. Ajiye balls ɗin yayi bayan ya gama shanyewa taskana ya ce mata masha Allah saboda kuɗin haram ne ko? A'a ni ban ce ba amma ai kashe mutane kuke ana biyan ku. Aljihunsa ya laluba sai gashi ya ciro ƙaramar bindiga, da sauri Magajiya ta zabura. Mai da ita yayi ta zauna ya saka mata bindigar a makoshinta kana idan na wayarsa ya kira kawun. Mika mata waya yayi babu musu ta amsa ta kara a kunnenta. Cire bindigar ya daman babu bullet ko ɗaya a cikinta. Tashi ya fita daga ɓangaren nata. Ringin ɗaya kuwa kawu ya ɗauka, ajiyar zuciya ta sauke ta ce kawu barka da yamma. Daga can ɓangaren kawu ya ce wallahi kin samu cikin tunani waya ki koyaushe muka buga a kashe. Falmata ce ta ce masa kawu kenan. Wallahi ban taɓa tunanin za ku damu da ni ba da kuka sa ni cikin matsala. Kamar ku ba ku san halin wannan mutumin ba? Kawu ne ya ce mata Falmata, wannan auren shine mutuncinki. Yanzu dan Allah da kike zaune guri ɗaya baki ji daɗin hakan ba? Kawu, ina su Rabi? Suna lafiya ƙalau, manjagara ma ya dawo. Zara idanuwa Magajiya ta ce masa dan Allah fa. Ina ya tafi muke ta neman shi muka rasa. Kawu ne ya ce mata Algeria ya tafi, ranar zaman makokinsa ya dawo. Nan ya kwashe komai ya faɗa mata, me za ta yi in ban da dariya ta ce, tab ya ga rayuwa. Kawu ne ya ce sosai mako yanzu kashe sai na kira. Kawu ne ya ce sosai ma kuwa yanzu dai kashe wuri sai na kira ki karki cinye mai katinsa ko? Uhum. Kawu ina Ismaila? Yana nan ɗazu ya tafi Islamiyya. Kawu ka gaishe min da kowa da kowa. Sallama suka yi ta ajiye masa wayar tasa, tashi ta shiga ɗaki kaya ta saka riga da wando. Saboda sosai yau ake zafi gashi bata iya kunna AC ba. Zama ta a falon tana kallo, jin shigowarsa ta ya ɗauki wayarsa ya fita ko kallon inda yake bata yi ba. Kano. Kunga, gobe iwar haka insha Allah wallahi muna Abuja. Idan za ku haɗo kuɗi ku haɗo kuɗi don wallahi ba zan canza ranar tafiyan nan ba. Da zafi zafi ake buga ƙarfe. Yanzu idan wayan nan tawa ta mutu fa, a ina kake ganin za mu samu lambar sa? Ina cewa tun wancan satin wannan mai ƙwaƙwalwar kifin yake cewa mu saka a Google za su faɗa mana inda yake zaune. Ya saka muka a wayar Habiba muka dinga sakawa ina ne gidan Alhaji Asif Abuja. Sai yanzu ku ce mini wai sai kun samu kuɗi? Asho ya faɗa yana gyara zaman facing cap ɗinsa. Da zaka ce min mai ƙwaƙwalwar kifi na ga taka ta riga ta burgice shege wanda shaye-shaye ya cinye mai ƙwaƙwalwa. Da na faɗa mai isaka baka ƙi amincewa ba, da Masar ya faɗa yana kama ƙugu. Banza Asho ya mai domin yanzu shine boss ɗin yana da 5,000 kuɗin kafintan da ya yi. Tab yau ake yin ta dinana.
Kaga amfanin sana'a ko? Rabi ya faɗa gumi na wanke shi. Dinana ne ce, wallahi Rabi na gani, amma ni wallahi ina da tudun dafawa. Ba dai gidan mai hali za mu je ba? Akuyar Tanit kishiyar baba ta zan tara na siyar. Sai kawai mu cale. Kai ma Rabi ba baba tana kiwo ba? To wallahi ka zaɓi mai gwaɓi-gwaɓi ka siyar, idan muka dawo sai mu biya su. Kuma fa haka ne, kai manjagara za ka ne? Na ka koma gefe kana kallon mu, cewar Ashu. Tashi manjagara yayi ya ce musu, za ni mana, amma yanzu lokacin sallah yayi. Mu je mu yi sallah sai mu dawo mu ci gaba da tattaunawa. Rabi ne ya gyara zaman tsakana ya ce masa, tab, wallahi sai ta nuna. Da sauri Habu wato manjagara ya ce masa, mecece za ta nuna? Sallar mana, cewar Rabi. Manjagara ne ya kalle sa ya ce masa, ka ji tsoron Allah Rabi'u. Yanzu idan Ubangiji ya ɗauki ranka me zaka ce mai? Dukkan wani iskanci da iya shege kai ne nan kake sa su. Yanzu da ka taso ka yi sallah wallahi kowa ma tafiya zai yi. Amma da yake baka taso ba dukkan su sun gyara zaman su ko? Wallahi ku shiri tun kafin Ubangiji ya waiwayo kanku domin ta lalaye muku. Akwai ranar da na sani in har ba za ku tuba ba. Sallah muhimmanci ne da ita, idan ta gyara addini ya gyaru, idan ta ɓaci addini ya ɓaci. Sallah ita ce nan bambancin musulmi da kafiri. Ku yi ta a lokacin da kuka ga dama kuma sannan kuwa tsaltsala ta kuna sauri ku tafi harkar gaban ku ko? Ina jiya muku haɗuwar ku da Ubangiji. To babban ɗan daba ka gama? Na ce ka gama wa'azin naka? Saboda ka raina ni kaf cikin mu ka tsamo ni ka ce dukkan wani aiki na asha da muke yi ka ce ni ne nake saka su? Ni ba sata ba, ni ba shaye-shaye ba, ni ba dabanci ba. Ban soke wani da wuƙa ba, ban farke cikin wani ba. Amma saboda tsabar rashin mutunci ka kalli idanuwa na ka ce ni ne nake saka su suke aikata duk abin da suke yi. Akwai wanda na ɗaure ya ƙafa, akwai wanda na ce kar ya yi sallah? Babu wanda ya bashi amsa, shi kuwa Habu wucewa ya bar su. Kamar gaske kowannensu ya tashi ya sallah har da mai cewa sallar sai ta nuna. Jama'ar masallaci kuwa sun sha mamaki mutanen da ba a ganin su a masallaci. Wanda ya ɗauki sifika ya ce, to jama'a a yi hattara, yau akwai baƙin fuska a masallacin nan. Kuma kowa ya san halinsu, kowa ya kula da aljihunsa da takalminsa. Kwafa Rabi yayi, liman ya tada kabbara. Bayan an idar da sallah Rabi ya rarrafa gaban liman ya ɗauki sifika ya ce, kar kowa ya fita, muna da sanarwa. Kowa komawa ya zauna ana jiran me zai ce, sai da ya gama jan ajinsa tukunna ya ce, ba maganar shashanci ce ta kawo ni nan ba, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata tunatarwa zan yi akan al'ummar musulmi. Ya kamata a tausaya wa Baba Liman, wasu kuma kaka ne a gurinsu kamar dai mu, domin Baba Liman ya haifi wasu daga cikinmu. Kuma kaka ne a gurin wasu, ya kamata a saka mai wani tallafi da zai dinga gudanar da rayuwarsa. Ina masu kuɗin masallacin nan sai dai a shigo a fita tamkar kuregu? Ya dai kamata a gyara duk wata kowa da kowa ya kawo a bashi mai 50, mai 100, kai har ma mai 500. Duba da yanayin tsadar rayuwar da muke ciki, tunda dai ba ƙasa yake ci ba yake rayuwa ba. Duk sati coci sai sun zuba kuɗi, me ya saka mu musulmi ba za mu yi koyi da su ba? ‘Yan iskan cikinsu za su je coci su gudanar da addininsu babu mai kyararsu ko hantararsu. Sai dai ma a jawo su jiki domin su gyara. Amma mu sai mu dinga kyamatar waɗanda Allah ya jarabce su da wata ƙaddara. Kamata ya a ce mu ne muke da wannan ɗabi'ar ba arna ba. Baba ƙarfinsa ya ƙare babu mai lura da haka sai dai a shigo a fita. Duk wanda yake cikin masallacin jikinsa sai da ya yi sanyi. Musamman ma wanda ya tashi ya jawabi ya ci gaba da cewa, ya kamata dai a duba, mun bar ku lafiya. Ni ma ga nawa nan, kowa ya saka abin da ya sawwaka. Ya ciro leda ya saka ya miƙa wa liman don dole kowa ya dinga sakawa yana fita. Fitowa suka yi, Dinana ne ya ce masa, amma dai kai Rabi wallahi an yi shege. Yanzu wane ne ya saka ka wannan aikin? Baka ji abin da Alhaji Labaran ya ce ba, shege mai tulelen ciki tamkar ɗan wata 9. Na yi mai da sauƙi ma wallahi da ban bi shi hanya na naɗa mai na jaki ba. Kuma fa haka ne, ya ci mu wasa, cewar Asho. Rungudawa suka yi suka tafi, kowanne ya tafi gidan ubansa. Wannan kenan, Abuja. Ke wallahi Allah Hafsat kawar tsohuwar ministan ilimi Aisha ita ce take faɗa min Asif ya yi aure. Da sauri Nihila ta zaro idanuwa, zuciyarta na tsananin bugawa, ta ce, na shiga uku. Yanzu kenan sai dai na zama ni ce ta uku? Kallanta ta ce mata, wacce ta uku? Idan za ki haƙura ki haƙura. Mutumin nan fa 'yan mata binsa suke yana wulaƙanta su. Ko ni nan da kika ganni na gwada sa'ata. Ko ce mai sa'a ce ta aure shi? Ta faɗa tana jan shisha tana fesar da hayaƙinta. Tagumi Nihila ta zare ta ce mata, wallahi Surayya, idan kika ga ban auren Asif ba ko to wallahi ban cika 'yar gidan Alhaji Maniru ba. Kar ki manta fa wane ne ubana a siyasa. Dariya Surayya ta kana ta ce, za ki gama ne wallahi babu irin abin da ban yi ba. Na shiga bokaye kala-kala, magana ɗaya kawai yake faɗa mini ya fi ƙarfinmu. Duk gabar da ke tsakaninsu daɗi ya yi nasara a kan shi mana. Shigowa Hafsat ta ce musu, hai sannunku da hutawa. Murmushi Nihila ta rataye jakarta ta ce mata, zan tafi gida dare yayi. Sosai kiɗa ke tashi a kulob ɗin. Zama Hafsat ta ce mata, har za ki tafi?
Eh wallahi PA, zan tafi. Wayarta ta ciro kana ta ce, "Okay, bye bye." Kiss yawa Surayya a kumatu ta fita wajen da ta ajiye motar tata ta nufa. Buɗewa ta ta shiga da sauri ta zaro idanuwanta ganin mahaifinta. Shiga ta gabanta na tsananta bugu, wayarta ta ɗauko daga jaka, jikinta na rawa. Wannan ai shine babban ɗan ta'addar da ake nema ruwa a jallo. To maganar me suke yi da Daddy? Daman da gaske ne da ake cewa wasu daga cikin gwamnati suna da sa hannu akan wannan ta'addancin da ake yi? Kasa jan motar ta ta kifa kanta, me isaka Daddy zai saka kansa a wannan matsalar? Ya Allah, a kawo mana ɗauki. Wannan kenan. Ummi, Ummi, yaushe za ki kai ni gurin Uncle Soja? Ummi ce ta ce, Abdul, ban san gidansa ba fa. Abdul ne ya ɓata fuska kana ya ce, ni na sani, don Allah ki kai ni. Ya Asad, kai ma ka sani ko? Gyaran murya Daddy yayi kana ya ce, Abdul, idan ana cin abinci me ya shaka ya faɗa muku? Abdul ne ya kalli Daddy kana ya ce, ba a magana, amma Daddy, yau fa ba mu haɗu da shi ba, kuma ya ce mini zai zo gidan nan namu mu yi dinner tare. Dafa kanta Ummi tai tana cewa, ya Allah. Dariya Jawahir tai kana ta ce, Ummi, kin haɗu da gamanki wallahi. Wallahi kuwa dota, da ma ku yake takurawa ba ni ba. Dariya Jawahir tai kana ta ce, Ummi, idan mu ya kama ai ya kama Dahir, ba ke ce mai zaman gida ba? Tab, wannan gidan nasa wane ne zai iya shiga? Wallahi Daddy ya fi gidan nan tsaro, cewar Nasma. Ku dai ku ci abinci, idan mun gama Asad sai ka kai shi. Zaro idanuwa Asad yayi kana ya ce, wane mutum? Wannan kam ai wallahi sai dai Daddy. Baki ɗayansu dariya suka saka. Bayan sun gama Ummi ta tashi ta hau sama. Zama ce ta zuba tagumi, hawaye na bin fuskar ta, Allah ya kawo mata ɗauki. Har Daddy ya shigo bata sani ba, zama ya a kusa da ita ya runguma ta kana ya ce mata, Fatima, kamata yake daina damun kanki, ki bar wa Allah komai. Iya nema mun neme su, ko satin da ya wuce na je, amma har yanzu ba su dawo, babu labarin su. Kai ta girgiza kana ta ce, wallahi ko na yi yunkurin kau da wannan damuwar sai na kasa. Da a ce wallahi na ga gawarsu da ta fi min sauƙi, da ba zan shiga wannan damuwar ba. Amma kullum zuciya ta faɗa min take suna nan, ko mafarki na baya bani sun mutu. Tissue ya ɗauka a kan bedside cabinet ya miƙa mata, goge fuskar ta ta kwanta a jikinsa. Wannan kenan. Tunda asubar fara Ashu ya fara shiri, maman Habiba ce ta ce masa, Ashiru, Ashiru, ina zaka je naga kana haɗa kaya? Asho ne ya ce, wallahi kwangila na samu zan yi musu wasu shaguna, to gaskiya ba lalle na dawo yau ba. Maman Habiba ce ta ce, to masha Allahu, Allah ya ƙara shirya ku. Amin ya Allah mama. Ga ajiya nan zan dawo na ɗauka, komai bani za su yi, aiki na kawai zan buga musu. To Allah ya taimaka, amin ya Allah, ya fita daga gidan. Gidan su Dinana kuwa, tun bayan dawowarsa daga sallar asuba tare da mahaifinsa da ya tusa shi a gaba su tafi masallaci tare. Zama ya ƙofar gida yana kalle-kalle. Tani ce ta sako awakanta, ko kallon inda yake bata yi ba. Sai da ta gama sakin awakin nata kana ta ce musu, maza maza ku je ku ci na mai sakaki da kayansa. Bayan sun gama fita ta ɗago ta harare sakana ta ce, ɗan zaman banza, ana ruwa kuna ƙirgawa. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dasa aya, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section.